الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. آمين.
ما كان لأهل المدينة ومن حولهم من الأعراب أن يتخلفوا عن رسول الله ولا يرغبوا بأنفسهم عن نفسه، ذلك بأنهم لا يصيبهم ظمأ ولا نصب ولا مخمصة في سبيل الله ولا يطؤون موطئا يغيظ الكفار ولا ينالون من عدو نيلا إلا كتب لهم به عمل صالح، إن الله لا يضيع أجر المحسنين.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa ma kana li ahli al-madinati wa man hawlahum min al-a'rab an yatakhallafu an rasulillah. Bai kamata ga waɗanda suke mutanen cikin Madina wa man hawlahu da waɗanda suke kewayen Madina min al-a'rabi, daga cikin waɗanda suke mazan mutanen karkara, an ya takhallafu an rasulillahi, a ce su zauna bayan shugaba sallallahu alaihi wasallama kuma ya fita zuwa ga yaƙi, a ce su kuma su zauna, wannan bai kamata gare su ba. Wala yargabu bi anfusihim an nafsi, haka kada su yi kwaɗayin wani abu ga kawunansu ga barin zatin manzon Allah. Shine a ce su tsare kansu gabarin abin da shugaba sallallahu alaihi wasallam ya tafi da zatinsa mai alfarma. Shugaba ya fito ya tafi yaƙi, ku kuma saboda su kuma saboda tsare kansu kar wani abu ya same su, su kuma su zauna su ƙi fita. Wannan kaga ya zo ne wato da sigal habar, kamar ba da labari ake, to amma hani ake yi, ma'ana kada su yi haka, a ce shugaba sallallahu alaihi wasallama ya fita yaƙi, su kuma saboda tsoron ko kan wani abu ya samu ransu ko kan wata halaka ta same su, kar mutuwa ta same su, kuma su tsaya su ki fita. A'a, abin da yake gare su dole ne su fanci kawunansu da manzon Allah, su ba da rayukansu, in rayukansu za su ƙare, in dukiyoyinsu za su ƙare, in komai nasu zai ƙare akan kare janabi na sayyidina Rasulullahi, to wannan wajibi ne a kansu. Shi yasa kaga yadda ya zo a cikin Muwatta, lokacin da aka yi Uhudu, bayan irin abin da aka yi ya faru a cikin Uhudu ya faru, an yi yaƙi, an karkashe sahabban manzon Allah da yawa, kamar mutum wajen 70, wasu kuma an musu jina-jina, kamar irin Sayyidina Hamza sun yi shahada. Kaga da akwai Sa'ad bin Rabi'i, sai aka yi masa wato tsakanin sara da suka a jikinsa ya kusan 40. Shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa man ya atini bi khabr Sa'ad bin Rabi'i, wa zai ne zai zo ya zo min da labarin Sa'ad dan Rabi'i? Wanda daga cikin sahabbai ya ce ana ya Rasulullah, ni zan zo in zo da bayaninsa. Kaga ya tafi dinga duba shi cikin matattu, yana dubawa har ya ga Sa'ad bin Rabi'i, ya je tarar da shi yana numfasawa, yana dab da mutuwa. Kaga abin da Sa'ad ya ce masa, ya shugaba alaihi salatu wassalam, ya ce ka karanta mun gaisuwa ta gurin sayyidina Rasulullahi, kuma ka faɗa al'umma ba su da uzuri gurin Allah, inda da ƙaya Allah taqdiri za ta taɓa jikin manzon Allah wani yana raye, to ba su da uzuri gurin Allah. Yawa, shi sa ya ce wala yargabu bi anfusihim an nafsi zalika, wannan hani da aka musu na barin kada su zauna a gida alhalin shugaba sallallahu alaihi wasallama ya fita, bi annahum la yusibuhum zama'un wala nasabun, saboda sababin cewa babu wani kishi da zai same su a cikin halin tafiyar su zuwa ga jihadi, wala nasabun ko wata wahala Wala makhmasatin fi sabilillahi, ko wata yunwa da za ta same su a cikin jihadi, cikin ɗaukaka addinin Allah. Wala yaquna mawdi'an yagizul kuffara, haka nan ba za su taka wato wani taki ba a ƙasa wanda wannan zai fusata kafirai. Wala yanaluna min aduwwin nailan, haka nan ba za su wato wala yanaluna min aduwwin nailan, ba za su cimma wata nasara daga wani maƙiyi ba, illa kutiba lahum bihi amalan salih, face Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya rubuta musu wato aiki kyakkyawa, ma'ana ya rubuta musu sakamako da wannan abin da suka yi, sai Allah ya saka musu. Inna Allah la yudhi'u ajral muslimin, haƙiƙa Allah baya tozartar da sakamakon nan wanda suka masu kyautatawa. Ubangiji yana cika musu sakamakon su. Na'am. Wala yunfiquna.
ولا ينفقون نفقة صغيرة ولا كبيرة ولا يقطعون واديا إلا كتب لهم ليجزيهم الله أحسن ما كانوا يعملون.
Wala yunfiquna nafaqatan sagirata, haka nan ba za su ci, wato ba za su kashe wani abu ba komai kankantarsa, wala kabiratan, ko da babba ne, wala yaqauna wadiyan, ba za su yanke, wato su yanke wani kwari ba ta hanyar tafiya, illa kutiba lahum, face Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ya rubuta musu sakamakon wannan abin, Allah kuma ya cika musu sakamakon. Liyajziyallahu ahsana ma kanu ya'maluna, face Ubangiji sai ya rubuta musu domin ya saka musu mafificin abin da suke aikatawa. Na'am.
وما كان المؤمنون لينفروا كافة، فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa ma kana lil mu'minuna liyunfiru kafa, ya ce baya kamata ga su mu'minai, bai dace gare su ba liyanfiru kafatan, a ce su fita yaƙi gabaki ɗaya. Wannan kuwa bayan irin zargin su da aka yi akan cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya fita, kuma a samu wasu su zauna ba su fita ba. To sai ya zamo lokacin da bayan shugaba sallallahu alaihi wasallama an dawo daga Tabuka, to kuma sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya tura wata sariya. In an ce sariya, shine yaƙin da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya tura alhalin shugaba bai fita ba. To shugaba sallallahu alaihi wasallama ya tura sariya, saboda haka ganin yadda aka zargi waɗanda ba su fita ba a wancan, saboda gabaki ɗayan mutanen Madina da na kewa Madina gabaki ɗaya ba su suka fita ba, kuma ya zama sun bar shugaba shi shi kaɗai a gida. Sai Allah ya ce to ai bai kamata ga su muminai liyanfiru kafatan, a ce su fita gabaki ɗayan su ba. Ya ce bai kamata su yi haka ba. Falaula na fara min kulli firqatin minhum da'ifatun, me zai hana a samu wata jama'a daga cikin kowace ƙabila daga cikinsu, a ce a samu wata jama'a su fita, wasu kuma su zauna a Madina, tun da shugaba sallallahu alaihi wasallama bai fita ba? Liyatafaqahu, domin su wa'annan wanda suka zauna din kuma su zauna su dinga neman ilimi kuma gurin shugaba, saboda duk abin da shugaba zai yi ko zai ambata gabaki ɗaya ilimi ne. Komai na shugaba ilimi ne. In magana yi, motsinsa alaihi salatu wassalam, duk ilimi ne a ciki. Shi sa Allah ya ce me zai hana wasu daga cikin kowace kabila a samu wasu jama'a su su zauna don su dinga karɓar ilimi gurin shugaba, suna fahimtar lamarin addini.
Wali yunziru qaumahum idza raja'u ilaihim, kuma ya zama sun yi wa mutanen su gargaɗi, su waɗanda suka fita ɗin idan sun dawo to su kuma sai su zo sai su sanar da su abin da suka karanta gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama, la'allahum yahzaruna, ko cewa su za su ji, za su tsoraci uƙubar Allah ta hanyar su kiyaye umarnin manzon Allah da kuma su kiyaye irin hanin da ya su kiyaye su hannu gaba akan hanin da yayi. Wato ka gani, wato sai ka ga lamarin shugaba mala yawa, ka gani can an zarge su akan rashin fitar su, a nan kuma da suka fita ga baki ɗaya sai Allah ya hana su, ya ce a'a, tun da bai fita ba ai ba kwa fita ga baki ɗayan ku ba, a samu wasu su zauna tukunna don su ganin lamarin shugaba ne yake aikatawa, saboda shi komai nasa kamala ne alayhi salatu wassalam. Yawa, shi yasa duk shi kaɗai ne a cikin kowane hali sai a kalli aikin manzon Allah kuma sai a rawaito. Ya ishe mu dai hadisin Ibn Abbas, gashi nan hadisi ne wanda kusan dukkanin ummahatu kutubun nan sun kawo hadisi. Shi Abbas dan Abdul Muttalibi shi ya tura ɗansa Abdullahi ya ce je gidan shugaba ya kwana ya ga yaya me ake yi da daddare, saboda kamala. Kaga kuma Ibn Abbas ya tafi, da ya je sai ya ci sa a ranar kuma shugaba sallallahu alaihi wasallam yana ɗakin gwaggwansa, akwai Maimunatu bintul Haris, yar uwar mahaifiyarsa ce, sai ta sa a manzo Allah yana ɗakin ta. Kaga ji ya kwana a gidan, yadda mun karanta ya cikin Bukhari ko gaga yake cewa shi Ibn Abbas ya ce sai shugaba sallallahu alaihi wasallam aka kishin gida fi dulul firashi huwa wa ahlu alaihi salatu wassalam. Shi kuma Ibn Abbas ya ce sai je sai ya kwanta daga can saman wato ita shimfiɗa. Yace da daddare sai ga shugaba ya tashi alaihi salatu wassalam ya karanta wato ayoyin nan na 10 na ƙarshen Ali Imran, inna fi halqis samawati wal ardi, har zuwa ƙarshe. Ya ga shugaba ya yi aswaki, yawa, ya ga kuma kamar yana taɓa idansa alaihi salatu wassalam. Kaga shikenan ya ga wannan kuma ya rawaito, gashi har yau ana karanta wannan ya zama ilimi. Kuma har yau irin ilimin da aka fitar a cikin wannan ba zai lissafi ba, har yau kuma ba a gama fitar da ilimi akan wannan ba, sallallahu alaihi wasallama. Yawa, to shine mu je, ya ayyuhal ladzina amanu.
يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة واعلموا أن الله مع المتقين.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, qatilul ladzina yalunakum minal kuffari, ku yaƙi wa'annan waɗanda suke da kusanci da ku, minal kuffari, daga cikin kafirai wanda suke kusa da ku, shine al'aqraba kenan, fal aqraba, ku yaƙi waɗanda suke na kusa, su za ku fara yaƙa tukunna. Shi yasa kaga shugaba sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya fara kira zuwa ga Allah, to ‘yan gida aka fara kira. Kuma da suka ƙi amsa kiran Allah, suka ƙi amsa kiran Allah, aka yi umarni da a yaƙe su. Iya su Ƙuraishi aka fara yaƙa. Su Ƙuraishi, kaga ai Badar shine farkon yaƙin da aka fara yi. Jiya malami a shafa ya mana bayaninsa. Duk Ƙuraishi ne, ‘yan uwa da ‘yan uwa ne, ɗan ƙani da ɗanwa. Yanzu Sayyidina Umar a wannan yaƙin akwai ƙaninsa, Sayyidina Ali akwai ‘yan uwansa a can janibin, tun daga Abbasu can. To ai ga shugaban halitta, ga Abbasu kuma cikin kafir ya to ɗan uwan manzon Allah ne. Ga Abul As bin Rabi'i, sirkin manzon Allah ne, yana auren babbar ƴar manzon Allah sai da Zainab. Gashi ya to cikin kafare, ga shugaban halitta kuma ga sirkinsa shugaban halitta kuma ya to. Ga Ubaidatu bin al-Jarrahi, ga babansa nan a cikin kafirai. Ga Sayyidina Abubakar, babban sahibin manzon Allah, ga ɗansa Abdullahi ya to cikin kafirai, wanda har ana yaƙin a cikin ƴaƴansa ko Abdullahi ko wanda ka ciki. Bacin daga baya sai yake cewa sai na Abubakar, wallahi baba, sanda ana Badar in na ganka Kauce ma na dinga yi kan mu haɗu. Sai na Abubakar yake ce masa, ni kuma a lokacin kai nake nema, da na ganka kai zan kashe. Saboda haka to yaƙin da shugaba ya fara yi na kusa aka fara yaƙa. To daga nan wato kaga daga nan kuma sai daga baya kuma sai abin ya tsallaka zuwa raguwar Larabawa, su ma kuma da suka nemi za suka nemi yin ta'addanci ga musulunci, suka karɓar addini, suka nuna za su yi ta'addanci, sai kuma abin ya tsallaka kan ragowar Larabawa. Duk da haka a nan bai tsallaka Ahlul kitabi ba, sai daga bayan abin ya je ga Laraba kuma sai kuma aka tsallaka aka fara kira Ahlul kitabi, tunda sai daga shekara ta 6 da hijira bayan an yi Hudaybiya, kaga daga lokacin shugaba aka yi wasiƙa aka dinga aika wa sarakunan duniya, kamar kaga wannan Muƙauƙis sarkin Masar, kamar shi wannan na Sham ɗin nan Kaisaru sarkin Rumawa, kamar shi na Farisa da sauran sarakunan duniya da alkitabi, duk sai bayan shekara 6 aka fara tura musu tukunna. Yawwa, to daga nan kuma kaga shugaba sallallahu alaihi wasallam bai koma zuwa ga Allah ba, duk addini sai da ya kewaye cikin Jaziratul Arabi. Kaga sai daga baya ma a karnin sahabbai tukunna, sannan kuma sahabbai suka fara shiga, kuma aka fara fita, aka shiga wajen nahiyar su Iraki, aka shiga kamar irin su Iran ɗin nan. Daga baya kuma sahabbai suka daɗa buɗawa, kuma daga nan kuma aka shiga irin wannan ƙasar su Cyprus ɗin nan, kuma hannun ƙasashen Afirka kamar irin su Masar ɗin nan. Kaga duk cikin lokacin sahabbai musulunci ya zo na sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce wal yajidu fikum gilza, sannan su kafari ya zama sun samu sun fuskanci tsanani daga gare ku. Duk mutumin da ya zamo wato mai barna ne, yana barna, to bai dace ya samu lakwalakwa burin musulmi ba. Kaga Allah sai ce wal yajidu fikum jalzatan, su kafaran ya zama sun fuskanci wato tsanani daga gare ku, ma'ana ku kausasa musu. Ba yadda za a mutum ya zo yana saba wa Allah, yana yin zalunci, ko da ba za ka ƙarfinka bai kai ka iya ture abin ba, to kada ya ga sakin fuska a tare da kai. Idan mutum ya zo yana shegantaka, yana abubuwa da suka saba wa Allah, ko yana rashin tarbiyya, to ba a so a ga sakin fuska. Idan ya ga sakin fuska, to kamar kun ɗora shi ne an ce ci gaba. Kuma duk wannan abin da yake faruwa yana daga cikin abubuwan da suka lalata tarbiyya a yau. Za ka ga maƙocinka ko ɗan maƙocinka ya zo yana abin da bai kamata ba, ya zo yana shaye-shaye, ya ɗauki makami ya yi kaza, kenan sai kai shiru. Ƙarshen ta ma in ya zo ka ce a dawo lafiya. In kuma mai alheri ne ma yana ba da kuɗi, duk shegantakar da zai an zo a dinga ran kai daɗe, ai yayi daidai. To abu sai ta ci gaba. Shi ko musulunci bai da wannan ba. Man da ankum min karam falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisani, fa in lam yastati fa bi qalbi. In ba za ka iya turewa da hannunka ba, ko ba za ka iya faɗa da harshenka ba, to a ga kin abin a zuciyarka. Ko wani ne naka, in ba za ka iya man magana ba, ya kawo abu na son zuciya, to fuskar ka ta turɓune, ya tabbatar cewa ba ka yarda da wannan abun ba. In baka da kuwar da za ka hana da baki, don wani in ya zo da wani abu da baki ma ba ka iya magana ba. To a ga kaushin abun a fuska, a ga ka canja. Kaga duk magabatan mu haka suke nan. Yanzu Shehu na radiyallahu ta'ala anhu, in kuna hira da shi ana basado ana menene, amma yana ganin wani abu na son zuciya sai ga ya murtuki, sai ga ya canja. Ko a zo a ba da labari a ce wani an yi wani zalunci ko sai ga ya canja. To haka ake so, yana daga cikin siffar mu'mine yin haka. Na'am. Wa alamu anna Allaha ma'al muttaqin. Ku sani cewa Allah yana tare da wanda suka mashi shayansa, yana tare da su da taimakonsa da kuma ba su nasara. Na'am.
وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون.
Wa amma allazina fi qulubihim
وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون.
Wa idza ma unzilat suratun, Faminhum man yaqulu ayyukum zadatuhum hadhihi imana. Idan wata sura ta sauka daga cikin Alqur'ani, wanda ko wata aya ko wani yanki na sura ya sauka wanda a cikinta an faɗi siffar munafiƙai, to fa minhum, daga cikin su munafikan nan, tunda su munafikan duk ana tare da su a hadaran manzon Allah, a tafi yaƙi da su, duk inda za a je duk da su ake, amma a fili sun bayyanar da musulunci, a can ƙasa kuma su kafirai ne. To daga cikinsu sai akwai wanda yake cewa ga abokansa istihza'an, dan kawai izgilanci, ayyukum zadatun hazi imana, wai yanzu ku wane ne wannan aya, wannan sura za ta ƙara masa wani imani ko gasgatawa? Haka za su dinga faɗa dan izgilanci, sai kuma su dinga ɗan dariya haka a majalisun shugaba fa. Ayyukum zadatun hadhihi imana, wane ne wannan aya kuma za ta ƙara masa wani tasdiki da gasgatawa? Fa ammal ladzina amanu, Allah ya ce amma su waɗanda suka yi imani, fa zadatuhum imanan, wannan surar da ta sauka sai ta ƙara musu gaskatawa da lamarin Allah, ta ƙara musu gaskatawa da lamarin shugaba sallallahu alaihi wasallama. Wa hum yastabshirun, sai gansu kuma suna ta farin ciki. Su mu'minai kenan suna ta farin ciki, amma su wa'ancan ina. Wa amma alladhina fi qulubihim maradun, amma wa'annan wa'anda akwai ciwo a cikin zuciyarsu, shine na raunin imani, fa zadatuhum rissan ila rijsihim, saboda wannan surar da aka saukar sai ta ƙara musu wani datti akan dattin nasu, ma'ana sai ta ƙara musu kafirci akan kafircin nasu, sai kuma yanzu suna izgilanci da wannan ayoyin Allah, wanda kuma izgilanci da ayar Allah kafirci ne. Duk abin da ya zamo ayar Allah ne kai izgilanci da shi kafirci ne. Yanzu misali sallah, sai ka ce ai sallah ba dole ba ce, a kawai duk hijabin yaushe mutum zai wahala ga sallah, to faɗan wannan kafirci ne. Yanzu ka ce ai azumi ba dole ba ne, dan ban yau ba dole ba ne, abin da manzon Allah ya zo ka ƙaryata shi, to wannan mutum ya faɗa cikin hanyar kafirci. Duk abin da munafikai suke yi kenan. Yawa, ko wani lamari wanda wani abu ya tabbata daga manzon Allah, ya tabbata daga manzon Allah, abu mutawatiri, sai ka zo ka ƙaryata wannan abu, to shi ma kafirci ne. Yanzu masala misali hajji, sai ka ce ai hajji ba dole ba ce, duk ƙarya ne, to kafirci ne. Ko wani abu, yanzu misali jifan shedan da ake a cikin haji, abu ne wanda tun daga farkon musulunci kawo nan, in an je aikin hajji akwai rukunan aikin hajji, akwai wajibai, sai ka ɗauki wani abu daga ciki, masalan yanzu ka ce jifan shedan, sai ka ce ai duk wasa ne, ai duk wasa ne kaza, to wannan faɗan wannan kafirci ne. Wani abu to a shi abu in ya zo da addini dole sai ƙwaƙwalwarka ta cimma wannan abin za ka yadda. Shi a sha'anin addini shi sa ce yake cewa allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata, abin da baka gani ba kai imani da shi, abin ma da baka fahimta ba kai imani da shi. Yana daga cikin abin imani. Shi yasa malamai kaga sun ce a cikin sha'anin abubuwa na musulunci akwai ma'qulul ma'ana, akwai gairu ma'qulul ma'ana. Akwai wanda ana faɗarsa yanzu an ce kul huwallahu ahad, ka san ma'anarsa. Akwai kuma abin da zai zo baka san ma'anarsa ba gabaki ɗaya, so ake ka gaskata kai imani. Yanzu an gaya ma akwai wuta, akwai aljanna, akwai mala'iku, duka ban gansu ba. Ko ka gansu? Baka gansu ba. Akwai tambayar kabari, akwai kaza, duk an zo an gaya ma baka gansu ba, sai ka ce a'a ƙarya ne. Dan me hujjaka? Saboda kai wani tunani da kwakwalwarka, ya za haka ya kasance, ya za a yi mutum an binne shi kuma a ce an tashe shi? To ai su ma kafirai wannan aiki da kwakwalwar nasu ne kashe su. Shi sa ga walin Zazzau, walin Umar a cikin Alfiyatar Ɗari'i yake cewa da yawa masu inkari, sai yake cewa fa kana inkaruhum bi dab'in wa tab'u la hukma lahu fi shar'i. Da yawa masu inkarin abu suna yin wato inkarin abin ne da nature, da ɗabi'a. Kaga kafirai haka suke. Mutum sai ce a in ka yanzu ƙasashen Turawa na haka suke ƙaryata Allah, sai a ce to a yanzu ga littafin nan ai kana ganin sa, ga lasifikan nan kana ganin ta, to shi Allah kana ganin sa? Haka suke faɗa. Wani ya je Rasha ne ko ina ne ya karatu, ya zo mun zona da shi, ya ce haka aka kira shi a ga masa aji. Aji to da menene za to ka gani, to.
To wannan abin shi yake halakar da mutane. To yau kuma ya shigo mana mu nan musulunci, sai dinga ɗaukan abubuwa na musulunci wanda manya-manyan malamai da aka yi a baya sun ci karo da wannan abin, sun gan shi, sun maganganu a kansa, sun tabbatar da shi. Yanzu kuma sai a zo a ta goge masu, a ce duk ba haka ba ne, kai kuma sai ka yadda. Isa da Allah, yan uwa, mu tsaya mu kula da irin wannan lokacin, mu tsaya mu kula, wallahi mu tsaya mu kula. Yawa, duk abin da ya kauce koyarwa ta wayannan magabatan, irin su Imamu Maluku, irin su Imamu Shafi'i, irin su Abu Hanifa, da irin magabatansu wanda suka zo da a bayan su kai wanda a bayan su malaman da aka yi da nan da wani ƙasa. Abin yanzu nan ƙasar Allah ba mu shi Usman dan Fodiyo da ɗan uwansa Shehu Abdullahi na Gandu, su ne manyan shehunan Najeriya. Abin da kaga ya kauce wa irin koyarwarsu, wallahi ba shi, wallahi ba shi. Kakkai da a zo ma da wani abu. Wayannan dattijan da Allah ya ba mu ɗin nan wanda suke kan takawa da nan garin yanzu Kano nan, wani irin malamai ne Allah bai ba mu a nan Kano ba? Irin su Shehu Atiku, su Shehu Sani Kafinga, su Shehu Mai Hula, su Shehu Ban Tijani, su Shehu gasu nan, gasu nan, gasu nan, shehunnai manyan malamai da aka yi a garin nan. Yawa, to shine to sai mun tsaya mun kula. Wa amma alladhina fi qulubihim maradan fazadahum rijsan ila rijsihim wa matu hum kafiruna, kuma sai su mutu suna kafirai. Na'am, awala yarawna?
أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون.
Na'am.
وإذا ما أنزلت سورة نظر بعضهم إلى بعض هل يراكم من أحد ثم انصرفوا صرف الله قلوبهم بأنهم قوم لا يفقهون.
Awala yarawna annahum yuftanuna fi kulli amin marratan aw marratayn. Yanzu su ba za su gani ba, su wayannan munafikan, cewa su ana jarraba su a duk shekara su ɗaya ko sau biyu, ana jarraba su da ciwuwuka da fari. Duk ana musu haka ne ko za su dawo su yi imani da Allah da manzon Allah. Sun malaye tubuna, sannan kuma duk da aka ba za su tuba ga barin wannan munafincin nasu ba, wala hum yazakkaruna, kuma ba za su azantu ba. Na sannan kuma sai su juya daga baya suna nan dai akan kafircin su. Sarafa Allahu qulubuhum, Ubangiji ya juyar da zuciyarsu ga barin shari'a, bi annahum qaumun la yafqahuna, saboda su mutane ne wanda ba sa fahimta, ba sa fahimtar gaskiya. An gaya musu to ƙarshen gaskiya ga manzon Allah.
عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum, haƙiƙa wani babban manzo ya zo muku, sai Allah ya ce daga cikin kawunanku, daga cikinku ya zo. Wani wajen kuma kan ce rasulun minallahi a wata aya, ko rasulun minallahi yatlu suhufan mutahhara. Nan kuma ya ce daga cikin kawunanku ya zo, shine shugaba sallallahu alaihi wasallama. Azizun alaihi ma anittum, ma'ana wato duk abin da zai wahalar da ku ya jefa ku cikin kunci, to wannan abu ne mai nauyi a gurinsa. Shugaba baya son al'ummarsa cikin kunci, cikin wahala. Harisun alaikum, kuma mai kwaɗayin shirya ku ne. Yana abin da yake kwaɗayi a kanku shine yaga kun shiryata, kun shiryata don kun tsira a duniya da lahira. Shi yasa kullum nake faɗa, kaga nan wajen wannan cewa a manzo Allah sifata manzo Allah da azizun alaihi ma antum hadisun alaikum, kuma bil mu'minina raufur rahim. Raufun mai tausasawa ne bil mu'minina ga su mu'minai, rahim kuma mai jin kai ne gare su. Shi ya daɗa fito da irin san da manzon Allah yake wa al'ummarsa. Shi yasa ma hatta fi arsatil qiyamati, a cikin filin alƙiyama, yadda shi yake cewa kullu nabiyyin qala nafsi wa ummati, kowane annabi a ranar alkiyama zai dinga cewa nafsi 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 nafsi. Shi ku shugaba zai dinga cewa wa ummati ummati, al'ummata al'umma a alkiyama. Amma manzo Allah zai dinga cewa al'ummata ku to, zai ta kiran al'ummarsa.
Kaga manzon Allah shi yana son al'ummarsa. Abin da aka ce ko manzon Allah yana son sa, kai ma ya dace kada ka cuci wannan abin. Kaga ashe a zo da kai a alƙiyama, babban abin da kai shine ka cuci al'ummar annabi, ka kashe al'ummar annabi, ka zalunci al'ummar annabi, a sanadiyarka an yi asarar rai ta al'ummar annabi, a sanadiyarka an cuci wancan, an zalunci wancan, an yi wa wancan rauni. To dan Allah in ka je alkiyama ya zaka yi da Allah, ya zaka yi da manzon Allah? Shi sa mutum ya kiyaye zaluntar al'ummar annabi. Ka kiyaye, in dai aka ce wannan musulmi ne, mumini ne, ka zalunce shi, to mutum in ya je kiyama ko zai ga yadda zai yi da Allah. Wallahi mutum zai ga, sai an kiyaye. Yawa, shi sa waɗanda suke kan sunnar Manzon Allah ta haƙiƙa, Ahlus sunnatin sosai, zaka ga a cikin al'umma ko wani ya cuce su, ya zage su, ya ci mutuncin su, ba sa iya ramawa, saboda su nemi kallon cewa wannan tana daga cikin al'ummar annabi. Ba sa iya ramawa. Wanda ya zo ya cuce su, ya zalunce su, to su in tashin tashi ma fara addu'a suke masa. Malam, duk mun gani gurin magabatan, mun gani gurin shehu nan wajen. Yayin da ka zo ka ce wa shehi, ya ji labari an ce wani baya son sa, daga lokacin zai tsawata muku, kuma lokacin kuma shi zai dinga masa alheri, kuma zai dinga masa addu'a ko da a ɓoye ne. To haka ake yi. In an cuce ka, ka haƙura, saboda kana yi kallon cewa ne yana daga cikin al'ummar annabi. Yawwa, kuma kaga nan wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya kira manzon Allah da raquf kuma rahimu. Wannan duk sunayen Allah ne Allah ya ba wa manzon Allah. Shi ma manzon Allah raqufun ne kuma rahimun ne. Fa in tawallau, idan suka juya ga barin imani, suka in imani da kai ya Rasulullah, fa qul hasbiyallahu. To abin da zaka ce, ce ne hasbiyallahu, ce ni Allah ya ishe ni. Shi Allah ne yake ce masa hasbiyallahu, ya ce hasbiyallahu la ilaha illa huwa, babu abun bautawa da gaskiya sai shi, alaihi tawakkaltu, da shi ne na aminta, ba da waninsa ba. Wa huwa rabbul arshil azim, shine ubangijin al'arshi wanda yake mai girma, shi Allah. Yawwa, warawal hakimu fil mustadrak an Ubay bin Ka'ab qala akhir ayatin nazalat laqad ja'akum. Ya zo a cikin Mustadrak, Hakim ya rawaita daga Ubay dan Ka'abin cewa ƙarshen ayar da ta sauka ita ce wannan laqad ja'akum. To amma duk da kuma abin da malamai suka fi ƙarfafawa, abin da ya zo cikin Sahihul Bukhari, hadisin Barrawa dan Azibin, cewa ƙarshen ayar da ta sauka ita ce wata ku yawmin turja'una fi ila Allah summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamuna, ta cikin Bakara. Yawa, to amma ita tana daga cikin ayoyi na ƙarshen sauka ita wannan laqad ja'akum. Da yake ita suran ma gabaki ɗaya malamai sun ce sura jumlatan ita ce kusan sura ta ƙarshe da ta sauka, dan ta sauka ne ita wannan Tauba wato a shekara ta 9 bayan hijira, lokacin da shugaba sallallahu alaihi wasallama an dawo daga Tabuka ko kuma ana shirye-shiryen tafiya Tabuka. Na'am, kuma kaga wannan laqad ja'akum ita ake cewa ayatul hirsi, wanda za ga magabata nan suna amfani da ita wajen kariya, wajen tsari. Yana daga cikin kaga abin da cikin abin da hazar da ake karanta ta 7 da safe, 7 da yamma, ko kuma duk bayan sallah ka yi kafa 7, to tana zame wa mutum kariya daga dukkanin wasu fituntunu. Yawwa, ita wannan laqad ja'akum ayatul hirsi kenan, ko kuma mutum ya yi ta 500, shi ma ana yin ta 500 kullum. Ina abin nan ko da aka ba mu a gidan Shehu Atiku da daɗewa, har yanzu kana yi kuwa? Sai shi yake cewa shi Alfatai, a shi ai har yanzu ni ina yi. Sai ya ce wa shi, a kana yi har yanzu? Lalle kan za mu bar duniyan nan mu bakka, duk za mu tafi bakka, daga kai sai yara. To da muka fito bayan mun dawo gida, sai nake tambaye shi, nace na ji da ka shiga gurin shehi ga abin da ya ce ma. Sai na ce shi wani abu ne? Sai ya ce ai laqad ja'akum ce 500 biyar kullum. Muna gidan Shehu Atiku muke ta yinta, aka ba mu muke ta yinta. To shine yake tambaya ta, yake ce ya laqad ja'akum ɗin nan kana yi? Na ce ya ina. Yace duk sai mun riga ka tafiya ko duk sai mun tafi lahira, mun tafi aljanna mun bakka. To kuma kaga ku haka dan akai, sai da shi Abul Fatai ya koma zuwa ga Allah, Shi kuma shehi nan wajen bayan shekara kusan 10 tsakaninsu suka koma zuwa ga Allah. Eh, to yana da kyau laqad ja'akum ɗin nan ai ta yin ta, musamman a zamanin da musifu da fitintunu suka yawa. Shi duk wani magani yana cikin Alqur'ani. Da laqad ja'akum ɗin nan da Ayatul Kursi babu dama mu ta yin su, a bawa yara ma su ta yi, ko za a fito daga gida a yi, ko a cikin mota ma ana yi ita laqad ja'akum din. Yawwa, na taɓa wata tafiya, ina cikin tafiya sai na ga wata mota, muna hanyar Abuja, ta yi sama, ta juya, ta juya, ta juya, ta juya, ta faɗi. Na ciki kusan ma duk sun mutu. Amma mun zo mun tsaya akan wajen ko sai na ga wani ana cewa ina direban, sai na ga wani a tsaye na cewa gani nan. Na kirawo shi gefe, na ce, "Malam, kai ya aka ka fito daga ciki? Na ga duk ga abin da ya faru." Sai ya ce, "Wallahi malam, laqad ja'akum ce bakwai wani ya bani." Yace duk sanda na shiga mota zan yi ta kafa bakwai. Yace to wallahi kaga ita ne bakwai, ina shiga kawai ji ne uwa an ɗauke ni daga ciki. Wanne akan hanyar Abuja, duk kun sani. Yawa, to shine. Mu je wannan ƙarshen Tauba kenan. Na'am, to bismillah, mu je. Yanzu kuma suratul Yunus.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
ألف لام ر. تلك آيات الكتاب الحكيم. أكان للناس عجبا أن أوحينا إلى رجل منهم أن أنذر
Zuciya aikinka. To amma kuma yau in ka kula, wannan abin ya shige mu. Mu ma mun fi auna mutane da in an ga yanzu ko mutum ne aka ce na Allah ne, in aka gan shi ba shi da komai, abinci ma ne ma wahala da yawa, ba za a yadda ba. A kusan abin ya shige mu, shine maganar gaskiya. In an ga mutum da kuɗi da menene, in ma wulaya ce, an fi yadda da wulayarsa. Shi ta wannan ba ma'auni ba ce. Rubba ash'asa a gabara lau aka sama alallahi la abarra, kamar za Allah ya faɗa, da yawa za ka samu wani mutum budu-budu da shi, ash'asa a gabara, mai kura-kura, ma'ana alamu talaka ne sosai, amma lau aka sama alallahi la abarra, da zai rantsi ya ce wallahi a yau ina so Allah ya ruwa, a ranar sai Allah ya yi. Duk abin da ya ce wa Allah ya yi, sai Allah ya yi, saboda kusanci da Allah. Amma kuma an gan shi a raine yake. Shi yasa a gurin ma'abota basira ma'auni imanin mutum. Shi yasa ita wulaya ba a jiki take ba. A cewa na wali ne, a taƙawa da imani da aiki shine wulaya. Yawwa, to kaga abin da su kafirai suka faɗa kenan. Yawwa, Ubangiji ya ce kai musu bishara wanda suka yi imani, anna lahum qadama sirqin inda rabbihim, akwai wato magabaci na gaskiya ya tabbata gare su. Malaman tafsiri sun yi saɓani akan a nan me qadamu sirqin. Wasu daga cikin malamai, wato shi wannan salafu sirqin, shi tafsirin Ibn Abbas ne, cewa magabaci na gari. Wasu kuma suka ce ana nufin ayyuka na kyawawa wato sun tabbata gare su gurin ubangijinsu. Wasu malaman kuma suka ce a'a, ƙadamu sirikin abin da ake nufi ceton da manzon Allah zai a filin alkiyama. Wasu kuma suka ce a'a, as-sa'adatul maktubatu lahum azalan, irin sa'ada arziki da Allah ya rubuta wa rai, da Allah ya kaddara mai arziki ne tun fil azal, Allah ya kaddara mutum cewa yana daga cikin rahamar Allah, to wannan shine kadamu sirikin. Wasu kuma suka ce a kadamu sirikin wata daraja ce mai girma a cikin aljanna. Amma babban malamin nan na Madina, wanda su Imam Malik kuma a gurinsa suka tsotsa, Zaidu dan Asalama, shi sai ya ce kadamu sirikin shine manzon Allah sayyidul wujud, shine kadamu sirikin. Shi yasa in ka duba a Dalailu, a cikin sunayen da mai Dalailu ya kawo sunayen shugaba, ya kawo kadamu sirikin ko ya ce sayyiduna kadamu sirikin, gwadabe na gaskiya, magabaci na gaskiya. Yanzu mu ai duk wato in ka je alkiyama, wa kake so ka je ka tarar? Sayyidul wujudi. Da haka shine wato magabaci na gaskiya wanda shi kowa shi yake burin ya je ya tarar. Da ba dan an ce kar ai kwaɗayin mutuwa ba, wallahi in mun tabbatar in mun je lahira za mu sadu da manzon Allah a dai wannan irin duniyan nan ta yanzu, sai mu addu'a mu ce mutuwar ta zo. To dan dai an hana ka dinga roƙon mutuwa, sai dai ka ce in alheri ce gare ka. Yawwa, sallallahu alaihi wasallam. Inna rabbakum Allah.
إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يدبر الأمر، ما من شفيع إلا من بعد إذنه، ذلكم الله ربكم فاعبدوه، أفلا تذكرون.
Na'am, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce inna rabbakumullahu allazi khalaqa samawati wal arda fi sittati ayyamin. Haƙiƙa Ubangijinku Allahu shine Allah. Shine Allah, ba ku da kowa sai shi Allah. Sai Allah ya ce allazi khalaqa samawati wal arda, wannan fa da ya halicci sammai da ƙasai, ma'ana ya halicci komai da komai dai. Abin da yasa ake ce ma sammai da ƙasai, saboda kai ɗan adam ba abin da daga iya sama da ƙasa ka sani. Duk irin da sarrafin da ɗan adam zai ba zai wuce iya sama da ƙasa ba. Yanzu duk irin abin da ya bayyana yanzu na sha'anin intanet, wanda za a kutso cikin ruwa a yi binkici can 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 ƙasan teku ma, da ana cewa ba a zuwa ƙasan teku, amma yanzu sai a shiga a shiga a shiga a je a yi bincike a ciki. Daga nan a tafi sama, a tafi sama, a je duniyar sama, a je a yawo a ciki. Amma duk dai sama ne dai. Duk dai a saman ake, in an je ƙasan tekun dai a ƙasan ake. Ba to saboda haka duk irin inda ɗan adam zai kai cikin bincike ba zai wuce cikin sammai da ƙasai ba. Shi yasa Allah ya ce Ubangijinku shine Allah wanda ya halicci sammai da ƙasai. To har yau ilimin sammai da ƙasai ɗin ma ba a gama ƙure shi ba. Har yau ba a gama ƙure shi ba. Malam, Allah dai shine Allah. Shi yasa shi Alƙur'ani in ka kula ya sauka ne da jalala. Kuma in kana jin sa kowaye kai ana ga ma fa sarki ne fa yake magana. Rabbul izzati ne fa yake magana, kowaye ƙasa bai isa ba. In ka kula da Alƙur'ani za ga da wasu irin ƙasaita ayoyin suke magana. Shi yasa duk mai imani in ya ji Alƙur'ani sai in ka za ka dinga jin Alƙur'ani baka ji gaban ka yana faɗuwa ba, baka dinga jin kana ɗari ɗari ba, to ka binciki imaninka. A ai dole Alƙur'ani Allah mala yana magana fi sittata ayyamu, ya halicci sammai da ƙasa a cikin kwatancin kwana 7, kwana 6 daga cikin kwanakin duniya. An ce a cikin kwatancin kwana 6 Allah ya halicci sammai da ƙasai. A lokacin ai ba rana, babu wata. Da Allah ya ga dama zai iya halitta su ɗarfata ainin. To amma me malamai suka ce don ya nuna wa a nuna wa mutane sannu sannu a cikin komai. A cikin komai ana son sannu sannu, al'anatu kenan. Yawwa, ba a son garaji a cikin abubuwa. Amma duk da kaga Shehu ya kawo kusan abubuwa guda biyar ko shida wanda ya ce a nan ne kuma ake son garaji. Daga cikin abubuwan da ya kawo, kaga ya kawo mutum in yayi laifi, mutum ya maza maza ya tuba, nan ana son garajen tuba. Daga ciki idan mutum ya mutu, nan ma ana so a yi maza maza a yi tazhijinsa, a je a kashe makwancinsa. Daga ciki Shehu ya kawo cewa in yarinya ta zama budurwa ta girma, to a yi ƙoƙari a yi maza a sama mata miji a yi aure, nan ma ba a son jinkiri. Kusan dai abubuwa biyar ne ko shida. Yawwa kwa da biyan bashi. Yawwa, kaga ya ce idan wani ana bin ka bashi, shi ma ka yi ƙoƙari ka biya dan kar ka mutu da bashi. Ka san bashi bala'i ne malam, Allah raba mu da bashi. Malam, tun da kaga a zamanin shugaba sallallahu alaihi wasallam an zo wani daga cikin sahabbai ya rasu, an zo da shi hadarar shugaba. Manzo Allah sai da ya tambaya zai ana bin sa bashi, aka ce ya Rasulullah ana bin sa bashi, ya ce sallu ala sahibikum, ku yi masa sallah.
لا إله.
Sai doni zo ce ya Rasulullahi bashin sa yana kaina, shikenan ni zan biya masa. Sannan manzo Allah zo ya masa sallah. Yasa malam bashi, malam Allah sa mu biya bashi kan mu mutu. Shi yasa za ga daga mutum ya mutu sai ga ana bi ana ji ana bin sa bashi, ai ta sanarwa dan ayi ƙoƙari a ga an sauƙi wannan bashin. Kai je lahira da haƙƙi shi, ka je lahira da haƙƙin wani hadari ne. Wani zubin gwanda ka je da haƙƙin Allah, in ka kai da shi ka shiga ɗaki ka tuba sai ya yafe ma zanubanka. Amma ka tafi da haƙƙin wani, yau kuma haƙƙin wani shi muka mai ba komai ba, haƙƙin wani shi muka mayar ba, in dai haƙƙin wani ne ka taɓa wannan ji kake uwa naka, to wallahi mu kiyaye Allah. Wannan ramin nan, kabarin nan abun tsoro ne.
Wallahi abin tsoro ne, abin da ake zuwa da nan aiki, soyayyar Allah, soyayyar manzon Allah, taimako, taimaka bin Allah, da nan kake tafiya. Dama malamai suna cewa shi kabari, wa in za a sa mutum zai ina daga cikin kirarin da yake wa kansa, ka ganni ɗin nan ba komai a cikina, duk abin da ka zo da shi kai ka zo min da shi, ba komai a cikina. In ka ga haske kai ka tafi da haskenka. To daga nan kake yin alheri, kai sallah, kai azumi, kai ta alheri, kai ta sadaka. Kaga taimakawa bayan Allah, wannan ba ƙaramin alheri ba ne. Faranta wa al'ummar musulmi, ka tafi da wannan lahira, ba ƙaramin taimako yake yi a lahira ba. Na'am. Sun mastawa alal arshi, sannan kuma Ubangiji ya daidaita akan al'arshi. Malamai suka ce istiwa'an yaliqu bihi, istiwa'i da ya daidaita da shi, shi ya san irin istiwa'in nasa. Allah shi ya san irin istiwa'insa, ba a yi ta kwakule kwakule ya istiwa a Allah shi ya sani, shi ya san irin istiwa'in da ya akan al'arshin nasa. Yawwa, a wani wajen kuma ya ce wa huwa ma'akum aina ma kuntum, yana tare da ku duk inda kuke. Shi malam Allah laysa kamislihi shay'un, wani abu bai yi kama da Allah ba. Baka shabbaha Allah da halitta, baka yi wa Allah guri ka ce ya zauna yi, ka shabbaha shi da abin halitta kenan. Ina shi Allah wa huwa ma'akum aina ma kuntum, haka ya faɗa alqur'ani. Can kuma ya ce wa huwal awwalu, shine na farko tun ba komai, tun kan ma yayi al'arshin Allah yana nan. Kuma huwal akhiru, kuma huwa zahir, shi ya rinjayi komai. Wa huwal batin kuma, yawa shi ya rinjayi komai. Allah shine ya ɗaukaka kan kowa, kuma babu wanda ya buɗu ni ya buɗu ni wanda ba a san haƙiƙarsa ba sai Allah. Babu wanda ya bayyana da lamarinsa aka fahimci lamarinsa a cikin halittarsa, lamarin wato tasarrufatu tajalliyatu na sunayensa suke bayyana a cikin halitta sai Allah. Kaga wani gatan sarki ne ga takama, Allah ya ara masa wani sunansa na maluku. Kaga wani kuma ya bayyana da wadata, Allah ya ara masa sunansa na ganiyu. Kaga aka dai ba yadda Allah baya yi. Yan hoto shi yasa da abin da ya gani duk tasarrufatu ne na Ubangiji. In ka san haka sai ka huta, wallahi sai ka huta. Duk abin da ya gani kawai tasarrufatu ne na Ubangiji. Shi lamarin Allah kunne. In ka san haka ba za ka yi hasada ba, ba za ka ki wani ba. A to in kai wa wani hasada, wa kai wa hasada kenan? Ai duk abin da ya gani na ni'ima na baiwa a gurin wani, duk lamarin Allah ne bayyanar da abin a jikinsa. Yawa abin da ya cuci Yahudi kenan, rashin ganin irin ganin lamarin Allah, sai suke ganin a'a ai su ƴaƴan annabawa ne, su komai sai su, wannan sai ya halakar da su. Na'am. Yudabbir al'amra, Allah shine yake zartar da lamari, ma'ana yake tadbirin halittarsa, shi yake tadbirin halitta, yake shirya dukkanin wani abu. Yawwa, kaga wasu nahiyoyin nan ana sanyi, nan ana zafi, nan wajen kaga wasu farare ne kamar mu nan Afirka kaga man baƙaƙe, nan kaga wasu al'adarsa kaza, yanayin ƙasa waje kaza, nan haka dai ya shishirya al'amura. Duk wani lamari shi yake jujjuya shi, yake tsara shi. Allah kenan. Zalikum, wannan wanda ma min shafi'in, babu wani wanda yake yin wata alfarma, yi wani alfarma illa min ba'di iznihi, wannan sai da izinin Allah. Wani ya wani alfarma a lahira, wane? Sai dai Allah. Sai da izinin, ana yin alfarma a lahira amma kuma da izinin Allah ake yi. Wannan raddi ne akan su faɗin mushrikan Maka cewa wai wato wannan gumaka za su cece su a ranar alkiyama. Allah ya ce to ai ba mu yin ceto a alkiyama sai da izinin Allah. Allah shi zai izini a yi abin. Zalukum, wannan wanda yake mai halitta, wanda yake kuma dabbar dukkanin al'amura, yake shirya komai da komai, Allahu shine Allah, rabbukum kuma shine Ubangijinku. Me wannan shine Allahu kuma shine Ubangijinku, fa abuduhu, Allah ya ce ku bauta masa, ku kadaita shi, kar ku tara ya shi da komai. Afala tazakkaruna, yanzu ku ba za ku wa'azantu ba, ba za ku wa'azi ba da irin abubuwan nan da ake gaya muku. Alhamdulillah, ilaihi marji'ukum. Alhamdulillah. Allahumma
صل على سيدنا محمد الفاتح.
لما أغلق والخاتم لما سبق ولا.